من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata na wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, muna lale maraba da sake gamuwa a wannan majalisi namu na karatu da darussan da muke gabatarwa ga iyaye mata a watan Ramadan. Godiya tabbata ga Allah Madaukin Sarki da ya sake dawo da mu wannan shekara da rai da lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga bara zuwa yau, Allah ka yafe musu, ka sa 'yan aljanna ne. Ubangiji, mu kuma numfashin da ka rage mana za ka ba mu a cikin waɗannan shekaru masu zuwa, Allah ka ba mu ikon bauta maka. Kamar yadda aka riga aka saba, yau 5 ga watan Ramadan, 6 ga watan Ramadan ko? Yau 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 22 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. Darasinmu na farko a cikin wannan karatu shine girmamawar da Musulunci ya yi wa 'ya mace, gata da addini ya yi wa 'ya mace. Za mu yi wannan ne a babin shimfiɗa don ki san dokokin da Allah ya shimfiɗa miki, gata ya miki. Na farko, muna da ba wa 'yan uwa haƙuri saboda canjin wurin karatu da aka samu, ba inda aka saba ana yi ba. Bana an samu canji na wurin karatu ɗin. To haka Allah yake al'amuransa. Daman yau in kana can, gobe kana nan ne. Daga duniyar ma wata ran lahira za mu tafi. So muna fatan wannan canjin ya zama mutum mana alkhairi. Gashi ga babbar inuwa, ga inda za ku sha iska sosai. In Allah ya so yadda, muna fatan sai a gaya wa sauran iyaye mata ga inda za mu rinƙa yin karatu ɗin kafin kuma zuwa wani lokaci insha Allah. Daman dai abin da ake da buƙata a karatu, malamin da zai karantar, ɗaliban da za su saurari karatun, da kuma wurin da za a tsuguna a ji karatun. Wuri kuma yana da yawa aiko, akwai bishiyoyi, akwai rumfuna, akwai wurare dai da dama ga sunan. Mun gode wa Allah Ta'ala. Allah ya sa mana albarka cikin abin da ya bamu. Allah ya sa mana albarka cikin abin da ya bamu. Idan na ce in tambaye ku wace ce mace, kin ji ana cewa namiji mace, namiji mace, namiji mace. To wace ce mace? Ya kamata ki san wace ce mace, ki san waye namiji. Idan an ce mace, malamai suke cewa hiya zalikal makhluq alladhi awjadahu Allahu azza wa jalla liyakuna sharikan lirrajuli fi hayatihi. Ita mace ita ce wata abar halitta da Allah ya samar da ita don ta zama abokin zamantakewa ga namiji a rayuwarsa. Zan maimaita definition ko ta'arifi na 'ya mace. Ita ce wata halitta ce da Allah ya yi ta don kawai ta zama abokiyar zama ga namiji. Asalin ita 'ya mace an halicce ta ne daga ɓangaren namiji. Ke mace da kike ganinki, asalinki namiji aka fara halitta sai ke. Daga nan ya kamata 'ya mace ta gane cewa namiji yana gaba da ita. Don sai da aka halicci Annabi Adam, to a jikinsa ne aka ɓantari ko aka ɓari wani abu, sai aka halitta masa 'yar uwarsa, matarsa Hawwa'u. Don me yasa Allah bai halicci mace daban namiji daban ba? Ma'ana sinadarin halittar macen ya zama daban, na kuma halittar namijin ma ya zama daban. Sai aka halicce ta Maƙale da ainihin wato jikin ɗa namiji. Me hikimar? Don ya zamanto namiji ya ji cewa mace tana rataye ne da shi, ya tausaya mata, kuma don ita mace ta ji cewa ba za ta taɓa rayuwa ba sai da taimakon namiji. Sannan kuma don shi namiji ya ji cewa mace 'yar uwarsa ce, suna da tarayya a wajen halitta, wani ɓangare na jikinsa shi aka ɗauka aka halicci 'ya mace, don a samu a'maqun fi tajanusi wa awsaqun fi silati wat taqarubi, dacewa da kusantar juna. Walitatahaqqaqa bainahuma almawaddatu warahmatu fi abha hulla wa ajmali sura, dan a samu tabbatuwar tausayi da jin ƙai, tausayi da jin ƙai a bisa kama mai kyau. Dole ne namiji ya ji tausayin mace, dole ne namiji ya ɗaga wa mace ƙafa, dole ne namiji ya zama mai jin ƙai ga 'ya mace. Wannan shine hikimar da ta sa Allah ya halicci mace ta ɓangaren namiji. Allah yana cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. A wata ayar Allah ce: wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibati afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. Waɗannan ayoyi guda uku suna nuna mana asalin mace tana da alaƙa da namiji. Allah ya yi halicce ku, ya ku mutane gabaki ɗayanku, daga rai ƙwaya ɗaya. Wannan ran ƙwaya ɗaya shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ba wani wanda ya isa a duniya ya ce ba asalinsa daga Annabi Adam ba ne. Kuma sai Allah ya halitta masa matarsa daga gare shi. Aka samu maza da yawa da mata masu yawa. Ku ji tsoron Allah da kuke yin ainihin wato magiya, kuke rantsuwa da shi tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ya halitta muku matanku don ku samu sukuni da kwanciyar hankali gare su. Ma'ana, an halitta maka mace ne, ya kai ɗa namiji, don ka samu kwanciyar hankali. Kenan ke mace ya kamata ki sani dalili ne na samar da kwanciyar hankali ga ɗa namiji, da tausayi da jin ƙai da faɗin maganganu masu kyau, banda gulma, banda hantara, banda habaici ga miji ko uba. Kar ku yi haka. Allah ya daɗa gaya wa maza ya muku ni'ima ta yadda ya halitta muku mata da maza, ya halitta muku mata daga cikinku, kuka yi aure, kuka samu 'ya'ya da jikoki, ya azurta ku daga tsarkakan abubuwa daɗaɗa. Yanzu ni'imar Allah za ku kafircewa, ku yi imani da ɓarna da rashin gaskiya? Wannan ababin shimfiɗa ne. Nana Hawwa'u ita ce asalin mace ko? Duk wata mace a duniya tana alfahari ne tana da tushe daga Nana Hawwa'u, matar Annabi Adam. To ita kanta an halitte ta ne daga shi. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara ta dalilin su aka samu yaduwar maza da yaduwar mata masu tarin yawa. Gabar magana ta ta farko, na muku shimfiɗa ne don ku gane alaƙar ƴa mace da namiji. Waɗanda suke ruɗanku suna gaya muku cewa ai da ke da namiji duk ɗaya ne, ba ku da bambanci, bai kamata mace ta yi wa miji kaza ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Lalle Allah ya halicci mace tana da alaƙa da namiji, kuma za ta taimaka masa, shi ma zai taimaka mata. Allah Ya sanya wa namiji wasu sifofi kamar yadda kuma ya sanya wa mace ita ma wata sifofi. Kowanne ɗaya daga cikinsu, ko namiji ko mace, idan ya yi ƙoƙarin ya fita daga cikin sifofin da Allah ya masa, to zai zo da abin mamaki, zai zamanto ya samu inhiraf anis sabil. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa, riwayar Imam al-Bukhari da Muslim, innal mar'ata khuliqat min dhila'in, innal mar'ata khuliqat min dhila' wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu, fa idha dhahabta tuqimuhu kasartahu, wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj. Lalle Allah ya halicci mace ne daga wani kashi, kashi karkatacce, kashi karkataccen kashi ba miƙaƙƙe ba, shine kashin nan, kashin haƙarƙari. Idan an yanka dabba, in kin lura za ki ga kashin haƙarƙarin dabbar a karkace, a karkace, a karkace, a karkace suke. To da Allah ya zo halittar mace, sai ya halicce ta daga wannan karkataccen ƙashin, kuma ƙashin shi ma na sama. Idan ka yi ƙoƙarin ka ce za ka miƙar da wannan ƙashin, to sai dai kana miƙar da shi sai dai ka karya shi. Duk lokacin da ice yake a karkace, sai mutum ya ce sai ya miƙar da itacen, to sai dai ya ɓalla shi. Manzo Allah ya ce idan mutum namiji yana so ya ci moriyar matarsa, to ya yi haƙuri ya ci gaba da cin moriyarta da amfanuwa da ita, tana da wannan karkata ɗin. Imamun Nawawi yake cewa wannan hadisi dalili ne da abin da malaman fiƙihu ko wasu suke cewa lalle an halicci Nana Hawwa'u daga ƙashin Annabi Adam. Khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Yace wannan yana nuna cewa annal mar'ata, wato ita mace, asalin halittanta daga namiji ne, kuma dole ne ta sifantu da wasu sifofi na namiji koya yake. So a nan me hikimar cewa an halicci mace da karkataccen ƙashi? Wani zai iya tambaya me hikimar? Hikimar shine don a nuna maka mace tana da rauni. Ku gaya wa mazajenku su sani cewa kuna da rauni, kuma duk abin da yake da rauni yana buƙatar a lallaɓa shi. Amma fa ba hanya ce kuma da zaki zo kina shedanci ba. Dan wata mata an faɗi wannan hadisi sai ta ce, a to ai alhamdulillah buƙata ta biya. Mu kan tun da daman Annabi ya ce da karkataccen ƙashi aka halicce mu, to ai duk abin da na yi shi kenan, ba sai an yi mun magana ba. Kaga kamar ta samu wani adireshi ne da za ta yi ta yanka rashin kirki da ta rinƙa yin abin da bai kamata ba. To gaskiya ba haka ake nufi ba, ana nufin a tausaya miki ne, ana nufin a yi haƙuri da ke. Kuma wannan wa'azi ne musamman ga maza. Yanzu idan kina da ɗa yana da ciwon sakila, ai lallaɓa shi kike ko? Idan kina da ‘ya tana da matsaloli, tana da larura ko na aljanu ko tana da cututtuka, ina ce lallaɓa ta kike yi. Ko tana da yawan laulayi ana zuwa asibiti kullum, ba lallaɓa ta ake yi ba? To wai shari'ar musulunci ta ce wa maza su rinƙa lallaɓa mata ne kamar haka, a bi da su a hankali, kuma saboda yanayin halittar da Allah ya yi musu. Bai dace ba ga wani ɓangare daga cikinku, ko maza ko mata, wani ya yi burin cewa ni kam da an mai da ni kaza, irin wannan abin da ake yi. Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din lirijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabn was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima. A wata ayar ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Ba daidai ba ne mace ta rinka cewa ni kam wallahi da ma ni namiji ne. Kin san akwai wanda za ta ji ita kam gaskiya da an sani da namiji aka yi ta. Ma'ana ta rinka burin Ita da bata zama mace ba. Haka kuma namiji, mutum ya buɗi baki ya ce wai shi kam da an sani da ma mace aka mai da shi. Amma ban sani ba, tsakanin maza da mata waye yake burin ya zama ɗan uwansa? Ma'ana a cikin mazan da mazan da ake samu suna cewa gwanda su zama mace, da macen da ake samu ta ce gwanda ta zama namiji, wanne fi yawa? Yanzu a iya samun namiji ya ce shi da ma mace aka mai da shi? Ko kuma a iya samun mace ta ce ita da asalinta ma da namiji ne, ita ta fi sha'awar ta zama namiji? To abinda ayar take nufi, kada wani ku yayi burin wata falala da aka yi wa ɗan uwansa ya ce shi da ma kaza aka yi masa. Kada ɗayan ku yi wannan. Ma'ana kamar kin nuna Allah bai yi miki daidai ba da ya mai da ke mace, kamar ka nuna Allah bai yi maka daidai ba da ya mai da kai ɗa namiji. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Namiji shi yake gaba da mace, in ji ƙur'ani. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Imam Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Namiji shine shugaban mace, shine gwamnan mace, shine shugaban ƙasanta, shine mai ladabtar da ita yayin da ta kauce, kuma shine mai kawo masara, shine mai kawo man shafawa, shine mai kawo tattasai da tumatir, shine mai bada riga, shine mai bada kuɗin kitso, shine mai bada kuɗin takalmi, shine mai bada kuɗin ƙunshi, shine mai bada kaza. Ita kuma mace ita ce mai kula da gida da tarbiyyar yara, mai yin abinci da safe da rana da daddare, mai ainihin wanke-wanke, mai girki, mai wanke kashin yaro, mai yi wa yaro wanka, mai shirya shi da kayan makaranta, mai yi wa miji abin karyawa, mai gyara masa shimfiɗarsa, mai kaza. Idan kun lura kowa da aikinsa. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa. Allah ce inna sa'yakum lashatta. Ayyukanku, harkokinku ya sha bamban. Kin ga anan yanzu na miki bayanin ga aikin mace, ga aikin namiji. Kenan ba daidai bane mace ta ji cewa wai ita an cuce ta, an ajiye ta a gida saboda ba ta zuwa kasuwa. An miki gata dai. Ni yanzu nan inda zan samu dama in zauna a gida, in miƙe in shantake kafata kullum a kawo min, ai yafi mun wallahi, ba inda zan je. Kullum a kawo min, da safe a kawo min, da rana a kawo min, da daddare a kawo min. In rigata ta mutu a canja min, in zan je unguwa a bani kuɗi, in zan yi aski a bani kuɗi, in ban da lafiya a kai ni asibiti dole. Wallahi da zan samu wanda zai mun haka, ni kam ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To amma yau a cikin iyayenmu mata akwai waɗanda suke ganin wannan rayuwar a haka, suna ganin an ci da su baya ne. Wallahi karki yadda ki yaudar kanki, Allah ya rufa miki asiri, ki tona kanki asiri. Yanzu da yawa daga cikin mazajen ku duk suna gona yanzu, sun tafi shuka. Haka ne? Wani yana faskare, wani yana tonan ƙasa, wani yana huɗa, wani yana riƙe da garma, ana can ana ta shukawa, ana binnewa. Ke kuma yau ga kina yanzu kin yi kwalliyar ki, kin yi ado, kin zo makaranta kina jin ilimi. Kuma yanzu an jima ki je ki dafa abinci ki ciki ƙoshi lami lafiya. Ai wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba, ko ba kawai iyayena mata? Su wannan abu ne mai kyau ƙwarai ku gane Allah ya muku ni'ima tabbas. Allah ya fifita ɗa namiji da abubuwa kamar haka. Ya ba shi kamalul aqli, cikar hankali. Manzo Allah ya ce mata naqisatu aqlin wa din, wato hankalin mata cikar sa bai kai cikan hankalin maza ba. Abinda ake nufi anan ba ana nufin mace mahaukaciya bane. Dan wani ya zo yana magana bai iya bayanin hadisin ba, sai yake faɗin maganganu wanda suke ba haka annabi yake nufi ba. Ana nufin zurfin tunani wani lokacin namiji ya fi mace. Abinda namiji zai hango ba lalle ne ya mace ta hango kai tsaye ba. Shi yasa aka ce ku rinka sauraron dokar namiji. Yanzu ko ke uwa ce, wani lokacin sai ki jira mai 'ya'yanki maza za su ce, ba dan ya nuna cewa ke mahaukaciya ba ce, la.
Amma su maza ne, ke da kan kina faɗa, a ayo ai waɗannan maza ne. Ashe kun yadda maza suna da mai kamalul akli, sannan kuma da addini. Yanzu kin ga namiji ba ranar da za a ce wai yana haila, ba a taɓa yin wannan ranar ba. A ce wai yau ga namiji yana haila, ba a yi. A ce wai a wata akwai wasu kwanakin da namiji baya sallah, ba a yi. Ko a ce akwai wasu kwanakin da baya yin azumi saboda jini yana zuwa masa, ba a yi. Amma ke ku duk watan duniya akwai kwanakin da Allah ya kaddara miki ba za ki sallah ba, ba za ki azumi ba. To wannan shine fassarar annaqsu fi din din na ɓangaren ya mace. Sannan Allah ya ba wa namiji haƙuri sama da na mace. Ya kamata namiji ya zama mai haƙuri sama da mace, duk da cewa yanzu kam ana cewa matan sun fi haƙuri. Sannan Allah ya ba wa namiji ƙuwa, ya ba shi ƙarfi, ya ba shi tahammul, iya ɗaukan nauyi. Yanzu rikicin da namiji zai iya ɗauka ya jure masa, wallahi ke bara ki iya ba. Ki duba gidanku gaba ɗaya, duba dattijanku, komai shine. Duba gidanki, duba mai gidanki, shine sabulunku, shine omonku, shine kayan sallanku, shine kuɗin makarantanku, shine biyan kuɗin hayanku, shine biyan kuɗin asibitinku. Me yake yi, nawa yake samu? Amma wannan bai sa ya je ya fashe da kuka a bakin titi yana. Kuma waɗannan su ne muqawwimat da suke nuna cewa ɗa namiji yana gaba da ya mace. Ita ma kuma mace an ɗora mata wasu hakoki wanda za su dace, tunasibu ma'a qudratiha alkhilqiyyati, wanda za su dace da ikonta na halitta da Allah ya mata, wa asasu takwiniha, da kuma ainihin ginin tsarin halittarta, kamar yadda shari'ar musulunci ta yi bayani akan wannan dalla-dalla. Iyayena mata, ku sani cewa Allah ya girmama ku, ya mutunta ku, ya kimanta ku. Ba ku da wani addini da za a shelanta a tallata shi wai ya mutunta ya mace sama da addinin musulunci. Ba kiristanci, ba yahudanci, babu wani addinin da ya san mutuncin mace kimanta ta in ba addinin Allah ba. Akwai mutuntawa, takrim am ake cewa, gamammen mutuntawa. Wannan duk ɗan adam Allah ya mutunta shi. Allah ya faɗa cikin suratul Isra aya ta 70, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Kin ga ɗan adam namiji ya shiga, mace ta shiga ciki. Kuma muka fifita wannan ɗan adam ɗin akan da yawa daga cikin halittun Allah. Allah ya mai da mu halittar mu ba irin ta dabba ba. Yanzu kin ga akuya tana tafiya a duƙe, a sunkuye, amma ke kuma kina tafiya a miƙe straight. Inda Allah ya ga dama duk sai ya ce mu rinka tafiya kamar awaki, ai zai iya yiwa. Ita ma akuya in kin miƙe ta zai ganta a tsaye ta kamar mutum ne, tana da hannayenta guda biyu da ƙafofi guda biyu. Allah ya girmama ki, ya baki sutura. Yanzu nan duk wacce za ta fito a cikin ku ta sa sutura, mu ma mun sa sutura maza. Amma akuyan gidanki in za ta fita tana da sutura? Kin taɓa ganin akuya ta saka wando? Kin taɓa ganin kaza ta saka wando? Kin taɓa ganin bijimi ko saniya ta rufe al'aurarta? To wannan shine yake nuna mana an fifita mu akan dabbobi. Halittar mu ba iri ɗaya ba ne. Yanzu idan akuya za ta yi kashi a nan gaban mutane kawai sai ta yi kashi. Idan kaza za ta yi kashi a gaban mutane sai ta yi. Amma in ɗan adam zai yi sai ya ɓuya. Ba wanda zai zo ya tsuguna fawo ya zo ya yi mutane, ba zai yi ba. Wannan yana jin a ransa cewa bai kamata ba. Har yaro ƙarami in ya tashi ya fara wayo, za ku ga baya yadda ya yi bayan gida a gaban mutane. Abun kunya ne, sai a ce ya yi kashi a wando. Wannan duk karramawa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Imam al-Qurtubi yana cewa wannan aya mai karamci yadkhulu fiha khalquhum ala hadhihi al-hay'ati fi imtidad al-qama wa husn as-sura wa hamalahum fil barri wal bahri mimma la yasihhu li hayawanin siwa bani adam. Kyakkyawan halitta da Allah ya mana ba iri ɗaya ba ne da na dabbobi. Yanzu fuskarki ba irin ta kura bace, fuskarki ba irin ta akuya ba ne. Da yanda kike nan an sa miki fuskar akuya, ai ba za ki gano ba. Da an miki baki irin na saniya ko baki irin na raƙumi, ai abun ba kyan gani.
Amma sai Allah ya ba wa raƙumi wancan, ke kuma ya baki wannan kyakkyawan halitta na ɗan adam. Sannan kuma Allah ya azurta mu da mu hau abin hawa, mu yi tafiya mai nisa, mu hau ruwa, ga zurfin ruwa, ga nutsewa, amma sai ɗora mu akan ruwa mu yi tafiya. Amma in akuya ta ce za ta yi ko tunkiya, ba za ta iya yi ba. Kare ba shi da zaɓi, amma mu muna da zaɓi. Za mu yi tafiyan da ba wani dabban da zai iya zuwa in ba mu ba. Yanzu akuya duk yadda take son ta je Saudiya ba za ta je ba. Duba ƙarfin bijimi, duba girman raƙumi, duk yadda yake so ya je Makka ba zai iya zuwa ba, saboda Allah bai bashi wannan matsayin na ya je ba. Ina fatan kuna gane bambancin yadda Allah ya girmama mu. Yanzu ki duba, ke idan za ki fito sai aka ce ki lulluɓe fuskanki, ai ki lulluɓe kanki, kar ki bar gashinki, daidai da gashinki aka ce kar ki bar shi a waje. Aka girmama ki. Amma namiji kin ga sai ya fito ko hula bai da shi, dan a nuna ke kina da karama, kina da matsayi, ke abu ne mai tsada. Na sha gaya muku a karatu, duk abin da yake da daraja ɓoye shi ake yi. Me yasa aka ce mace ta ɓoye jikinta, ta rufe jikinta? Saboda tana da kima. Amma yau Turawa suna neman su yaye muku wannan rufin asiri da Allah ya muku. 'Yan duniya maƙiya Allah nema suke su yaye muku wannan, su sa ku ku ainihin wato fitar da tsiraici. Ki fidda gashinki, ki cire zaninki, ki cire rigarki, ki bayyana kanki. Wai wannan shine burgewa, wai wannan shine wayewa. Wal iyadu billahi da wannan da'awa da ake yi wacce ake ƙoƙarin a halakar mana iyayenmu mata. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya yi bayanai su ma wato masu kyau dangane da wannan aya. Ya ce yukhbiru ta'ala an tashrifihi li bani Adam. Allah yana bayani ne dangane da girmama ɗan adam da ya yi da karrama shi a bisa cika mai kyau da kamala. Mutum yana tafiya akan ƙafafuwansa, yana ci da hannayensa. Ya ce yamshi qa'iman muntasiban ala rijlaihi wa ya'kulu bi yadayhi. Amma wa ghairihi min alhayawanati, duk wata dabba wanda ba ɗan adam ba suna tafiya ne ala arba, suna tafiya akan hannayensu da ƙafafuwansu. Kin gani? Mutum yana tafiya akan ƙafafuwansa guda biyu, amma dabba tana tafiya akan ƙafan da hannun gaba ɗaya. Mu kuma an girmama mu, aka ce mu taka da ƙafafuwan kawai, hannayen mu yi amfani da su da wani abu. Amma abun mamaki, ita dabba sai aka ce ta taka da ƙafafuwan da hannayen, sannan in za ta ci abinci ta ci da bakinta. Yanzu akuya idan za ta ci abinci sai dai ta turmusa bakinta, komun zafin abinci bakin ne zai fara zuwa. Amma ni da ke sai Allah ya girmama mu, ba a ce in za mu ci tuwo mu sa baki ba, sai aka ba mu hannu, hannun ma aka ba mu cokali. Sai me? Sai mu sa hannunmu inda zafi, kin ga tun daga hannunki za ki ɗage, ba sai ya kai bakinki ba. Wannan girmamawa ce. Shi yasa yake cewa shi ɗan adam yana ci da hannayensa, dabbobi kuma suna ci da bakinsu. Kuma ɗan adam yana iya bambancewa tsakanin abubuwa. Yanzu dabba in kika haɗa mata da dusa, dusar wake, dusar gero, dusar masara, duk sai ki cakuɗa mata kuma ta kama ta ta hambuɗa tana ci. Amma mutum fa zai yi wahala ki haɗa ɗan wake da tuwo. An kawo miki ɗan wake ga tuwo miyar kuka, zai yi ki haɗa? Duk kyawun abincin in dai aka haɗa ɗan waken nan da tuwo miyar kuka aka gauraya, ina jin ba za ki ci ba. Zai yi wahala mutum ya zo ya haɗa kunu da Coca-Cola. An baki choice na warewa, ki zaɓi wancan, ki zaɓi wannan. Ruwa ma mutum ya sha farin ruwa daban, ruwan zoɓo rodo daban, ruwan lemo daban. Wannan duk zaɓi ne Allah ya ba mu saboda ya girmama mu. Amma dabba fa, da ruwan kunu, da ruwan kanwa, da ruwa kai, wallahi wata dabban har ruwan kwata take sha. Amma mu Allah bai mana wannan ba, sai ya ba mu hankali na me? Na zaɓewa. Kuma muna iya gane da abin da zai cutar da mu. Yanzu dabba za ki gani Za ta iya kama hanya ta tafi inda in ta je kama ta za a yanka ta, ba ta sani ba. Amma ni yanzu mutum ba yanda za a yi na san can gurin gurin halaka ne in kama hanya in tafi, sai dai in yaro ne ƙarami jariri wanda bai samu hankali ba. Duk wannan misalai ne da yake nuna cewa Allah ya karrama bani Adama. Abu na biyu, akwai takrim khas, an keɓance mu, an girmama mu girmamawa ta daban, shiriya ta addini. Yanzu akuyar gidanku me addininta? Tinkiyar gidanku me addininta? Da tinkiyar gidanku da ta gidan arna duk sunanta tinkiya. Ba su da wani addini, ba su da wani zaɓi su ce bari su yi kiristanci ko su yi yahudanci ko su yi musulunci. Amma ke ko ni namiji, Allah ya ba mu daman mu zaɓi addini, sannan Allah ya ba mu tawfiqi li ta'ati rabbil alamin, ya datar da mu don mu bi Allah. Ina jin baki taba ganin akuyar gidanki tana sallah ba, baki taba ganin raƙumin gidanku yana sallah ba. Amma mu fa muna sallah, muna azumi, kuma in an zo kiyama Allah ya tsaye da mu ya mana hisabi, ya ba mu wani gida mai daɗi, wa gidan aljanna. Amma dabbobi da awaki da tumaki da kuke gani sai su gama cin su su ƙoshi, ƙarshen su a yanka su a cinye. Duk inda ragon gidanku ya kai aka turka shi, ya ci ya ƙoshi, ƙarshen sa mai wuƙa. Ke kuma ƙarshen ki mutu ki shiga aljanna in kin bi Allah. Amma su a kiyama idan an zo za a tara dabbobi gaba ɗaya. Allah ya ce duk wata dabba da ta cuci ‘yar uwarta ta rama. Idan wata ta tunkuri wata sai a ce ta rama. Idan wata dabba ta taka wata sai a ce su rama. Ki duba saboda adalci na Allah, ko tsakanin dabba da dabba ne in wani ya cuci wani sai an rama. Ballantana tsakanin mutum da mutum, duk wanda ya cuci dan uwansa to sai an rama a kiyama. Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah ka raba mu da tafiya da hakkokin mutane, Allah ka kiyaye mu. Ki kula da wannan. Daga ƙarshe Allah sai ya ce wa dabbobin nan kunu turaba, ku zama turbaya kawai. Akuyan nan da ke gani da tinkiya da bujimi da saniya da menene, ƙarshen su idan Allah ya gama musu hisabi sai ya ce ku zama ƙasa. Ba su da gidan aljanna. Ba a taɓa cewa za mu shiga aljanna da mu da awakin gidanmu ba. Ba a taɓa cewa za mu shiga aljanna da mu da tumakin gidanmu ba. Ƙarshen su a rayu ne da su a duniya, a cinye a more, a kiyama kuma su zama ƙasa. Amma ni da ke Allah ya yi mana ni'ima ta yadda idan mun yi wa Allah da'a zai ba mu gidan aljanna. Ya Allah ka sanya mu cikin aljanna. Ya ba mu dinul izzati wal karama, ya ba mu addinin musulunci na ɗaukaka da karama, ya sa muna sallah mu ji daɗi, mu yi azumi mu ji daɗi, mu yi zikiri mu samu kwanciyar hankali. In mun shiga damuwa mu ɗaga hannu mu roƙi Allah mu ce Allah ka ba mu. In mun shiga damuwa mu roƙi Allah mu ce Allah ka raba mu da kaza. Wannan duk ni'imomi ne Allah maɗaukin sarki ya yi mana. Sannan Allah Ubangiji ya ba mu ɗaukaka, ar-rif'atu wal istiqama, ɗaukaka da samun istiqama. Kiga ana girmama namiji ya zama sarki, ana girmama ɗan adam ko ta zama sarauniya, ana mutunta shi, ana masa jiniya, in za a zo gaishe shi ana kaffa kaffa. Amma ina jin a cikin tumaki da awaki baki taɓa ganin sarkinsu ba, baki taɓa ganin sarkin shanu ba, wanda yau shine sarkinsa an yi masa rawani sun zo suna masa gaisuwa ba. Ki duba fa saboda tsabar fifita mu da aka yi akan dabbobi. Tinkiya za ta haifi ɗanta rago, tana shayar da shi, idan ya girma kawai sai ya zo yana mata barbara. Da idona na ga wata tinkiya da ta haifi ɗa, ta haifi rago, suna cin abinci tare. Wallahi ragon nan da ya girma kawai sai ya zo yana hawa tinkiyar nan yana barbaranta. Ki duba bambanci. Mu ko yaya za a yi yau ka haifi ɗa ya zo ya aure ka? Babu. Akwai kunya, akwai mutunci, akwai karama, akwai girmamawa, akwai sarakuta ma, siriki da siriki ma baya yiwuwa. To wannan yana nuna mana Allah ya girmama mu. Falillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Babban girma ka mai tabbata ga Allah da manzon Allah da kuma mu'mini. Allah ka sa mu cikin masu girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani cewa ɗan adam yana samun girma ne da matsayi a wajen Allah in ya miƙa wuya ga Allah yana yi masa ɗa'a.
Kina so Allah ya tabbatar miki da matsayinki? To ki bi Allah, ki kankantar da kai ga Allah, ki kula da sallah, ki kula da musulunci, ki kula da hijabi, rufe jikinki, ki kula da bin Allah da yi masa da'a, ki kula da zaman aure, zaman addini, ki kula da karatun Alƙur'ani. Wannan shine rayuwa mai daɗi, ya ke 'yar uwata. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Baku gani ba abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka suna yi wa Allah sujjada. Rana tana yi wa Allah sujjada, wata tana yi wa Allah sujjada, taurari suna yi wa Allah sujjada, duwatsu suna yi wa Allah sujjada, bishiyoyi suna yi wa Allah sujjada, dabbobi suna yi wa Allah sujjada, da yawa daga cikin mutane suna yi wa Allah sujjada. Amma da yawa daga cikinsu akwai wanda Allah ya tabbatar musu da azaba. Kuma duk wanda Allah ya wulakantar da shi, ba mai girmama shi. Allah shi yake aikata abin da ya ga dama. Idan har waɗannan an sifanto, an lissafo su gaba ɗaya sujada suke, suna bin Allah Tabaraka wa ta'ala, da ni da ke idan ba mu yi wa Allah bauta ba mun shiga uku. Duwatsun nan da kuke gani gaba ɗaya na duniya Allah suke wa sujada. Dabbobin nan da kuke gani a yanda suke ɗin sujada suke wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bishiyoyi da kuke gani suna motsawa ɗin nan Allah suke girmamawa. Washajar waddawabu wa kathirun minan nas. Duk wanda Allah bai bashi dace da imani ba, bai lazimci wa Allah da'a ba, fa huwa muhanun ghairu mukarram, ya zama wulakantacce ba abin girmamawa ba. Zaman lafiyan ɗan adam kar ya wulakanta shine bi Allah. Mutuncinki da kimarki a duniya, wallahi ki bi Allah. Duk yanda kika yi da da'a ga mijinki, kina masa biyayya, idan baki ba Allah ba kin shiga uku. Yanzu ku duba abin da mata suke wa mazansu masu yin da'a din. Wannan mutum ne fa kike masa haka. Misali, yana kwance a ɗakinsa zai ce a kai mun ruwan wanka ban ɗaki, sai ki ce to, sai ki je ki kai masa ruwa ban ɗaki. Yana fitowa sai ce kawo mun tawul ɗina goge jikina, sai ki ce to, ki ɗauka ki kai masa. Buɗe mun durowa ta, ɗauko mun kayana, sai ki ce to, ki ɗauko ki kai masa. Ba ni man shafawa, sai ki ɗauko ki bashi. Ba ni turare na, ki ɗauko ki bashi. Zaɓo mun takalmin da zan saka, ki ɗauko ki bashi. Ki raka shi kuma har ƙofar gida, ki ce Allah ya kiyaye. Bayan ya tafi ki dawo kan 'ya'yansa, ki musu wanka, ki gyara musu jiki, ki kula da su, ki ɗora musu abinci. Ki yini kina kicin. Sun dawo makaranta kin karɓe su, kin ba su abinci, su ci abincin su zubar a wurin, ki sunkuya ki share. Yamma tana yi, ki je ki shiga ki wanka, ki gyara jikinki, ki tsaftace jikinki, kina jiran ubansu ya dawo. Idan ya zo shi, kina ƙoƙarin ya za ki birge shi, ki fesa turare dan shi, ki gyara gashinki dan shi, ki yanke farcen ki dan shi. Mace ta yi wa mijinta ƙunshi dan ya gani ya ji daɗi. Ki rinka gaya masa maganganu masu kyau dan ya ji daɗi. Jama'a, duk wannan fa hidima ce ake yi wa ɗa namiji mutum, ba Allah ba. Amma yanzu sai ki zo kina da rauni akan yin sallah. Gashi kina wancan hidimar, amma kuma ba kya sallah akan lokaci, an yi asara. Gashi kina wancan hidimar, amma kuma ba kya yin aikin alheri da za ki samu matsayi a wajen Allah. Kina da nauyi akan tashi ki sallah da daddare. Ɗan azumin nan da ake na Litinin da Alhamis na neman lada ba kya yi. Ga wacce maƙociyarki ta mutu, kin gani. Mamanki ta mutu, kin gani. Ƙawarki ta mutu, kin gani. Wananki ya mutu, kin gani. Amma duk da haka baki wa'aztu ba. To akwai hasarar da ta wuce mutum ya zo ya ƙarar da rayuwarsa yana hidima ga ɗan adam don ya samu biyan buƙatarsa?
Mijin nan naki kina yi masa ne fa dan ya ji daɗi. Ba matar da take so mijinta yau yana fushi da ita, amma kuma baki damu ba Allah yana fushi da ke. Me kika yi wa Allah? Sallan ma baki iya ba, karatun Qur'anin ma baki iya ba, ba kya zuwa makaranta, ba kya son zuwa wa'azi, yar duniya ce ke kawai. So ya kamata ki sani, karamarki, ɗaukakarki, matsayinki yana tabbata ne a wajen Allah in kin bi Allah. Na'am, bin miji ma bin Allah ne, amma kuma Allah yana gaba da miji. Wata baiwa Allah da mijinta ya aure ta, ya zo yana mata wasiya, ki bi ni, ki mun da'a, ki mun kaza, ki mun kaza. Sai ta ce da shi, ya mai gidana, ina shaida maka ina ƙaunarka, ina son ka saboda Allah. Wannan rana amarci kenan. Yanzu an zo amarci komi ma faɗa ake yi. Sai an yi shekara ɗaya, shekara biyu a fara gasa ka, ko masara sai ta fi ka samun sauƙi. Masara da ake sa ta akan gaushin wuta, wallahi sai ta fi ka samun sauƙi akan gashin da matarka za ta yi ma, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ta ce da shi, ya kai bawan Allah, ka umarce ni da duk abin da ka ga dama, amma ban da saɓon Allah. Zan yi maka komai in zan iya yi, in bai fi ƙarfina ba, amma ba zan saɓa wa Allah akan ka ba. Wannan ita ce matar kirki, wanda za mu zo mu yi karatu mai zaman kansa akan matar kirki in Allah ya so yadda. Allah yakan girmama ɗan adam da lafiya da kwanciyar hankali, amma yana ba shi lafiya da kwanciyar hankali ne don ya bi shi, ya yi masa da'a. An yabzula wus'ahu fi ta'atillah, ka yi iya ƙoƙarinka wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yuqaddima juhdahu fi sabili mardatillah, mutum duk ƙoƙarin da zai yi don ya samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma in ba haka ba, Allah zai tambaye ka akan duk abin da ya maka na ranar tashin alƙiyama. Riwaya ta zo cikin Sahih Muslim, hadisin Imam Abu Huraira, manzo Allah yake cewa, ai wannan sahabbai suke cewa, ya Rasulullahi, hal nara rabbana yawmal qiyama? Ya manzan Allah, shin za mu ga Ubangijinmu Allah ranar tashin alkiyama? Tambaya ce ake, shin jama'a za a ga Allah? Ana ganin Allah? Na'am, ana ganin Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Manzan Allah yake cewa, hal tudarruna fi ru'yati shamsi fi dhahirati laysat fi sahaba? Shin kuna cutuwa yayin da kuka daga kanku kuna kallon rana a lokacin da take tsakiyar sama? A cikinku akwai wacce take wahala wajen ganin rana a sama, kuna turereniya? Yanzu a cikinku kuna zaune a nan, akwai wanda idan za ta kalli sama za ta ga rana, sai ta ce wa ‘yar uwarta, matsa da Allah kin tare min, bari in gano rana. Kuna yin haka? Ba kwa yi. Kenan automatically kowa da ya daga kansa zai ga me? Zai ga rana. To kamar yadda kuke ganin rana babu cutuwa, to haka kuma za ku ga Allah ba tare da kun cutu ba, amma sai mumini. Allahu akbar. Sai mai imani. Mara imani bai ganin Allah. Manzo Allah ce, shin kuna cutuwa idan kun zo ganin wata lailatul badri laysa fi sahaba, babu girgije, babu duhu, ba gajimare, ba hadiri, kuna shan wahala wajen ganin wata? Suka ce a'a. Sai manzo Allah ce, fa wallazi nafsi biyadihi la tudarruna fi ru'yati rabbikum illa kama tudarruna fi ru'yati ahdihima. Na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, ba za ku taɓa cutuwa ba wajen ganin Ubangijinku. Babu ku babu cutuwa wajen ganin Allah, ba za ku cutu ba, ba za ku cutu ba wajen ganin Allah, kamar yadda ba ku cutuwa wajen ganin wata, kamar yadda ba ku cutuwa wajen ganin rana. Manzo Allah ya ce Allah zai fuskanci bawa ya ce da shi, alam ukrimka, ya kai bawa ban girmama ka ba, Shine dalilin kawo wannan hadisin. Allah zai tambaye ki ya ce, ke ban girmama ki ba? Ke ɗin nan da ke gani, sai Allah ya tambaye ki. Allah zai ce, ban girmama ki ba? Ban maka aure ba? Ban sa ka zama shugaba ba? Ban hore maka raƙumi da dawaki ba? Ban maka kaza ba, ban maka kaza ba? Kai baka san cewa za ka haɗu da ni ba? Wato ka manta da ni, baka bi ni a duniya ba ko? Sai Allah ya ce, fa inni ansaka kama nasitani. Ni ma yau ina shaida maka zan rabu da kai kamar yadda ka rabu da ni a nan duniya. Allah ya daɗa fuskantar wani ya ce da shi, ban maka kaza ba, ban maka kaza ba, baka san za ka haɗu da ni ba? Ka watsar da ni, baka bi ni ba a duniya? Sai ce da shi, to ni ma na yau na watsar da kai, ba ruwana da kai. La ilaha illallah. Ina jin ko mamanki ne kika je gida ta ce ba ruwana da ke, karki sake zuwa inuwata, kina cikin tashin hankali. Ballantana Allahn da ya halicce ki a kiyama ya tashi ya ce da ke ba ruwansa da ke, za ki iya jurewa? Bawa zai ce, ya Rabbi, amantu bika, ya Ubangiji, na yi imani da kai, wa bi rusulika, na yi imani da manzanninka, wa sallaitu, na yi sallah a duniya, wa sumtu, na yi azumi a duniya, wa tasaddaqtu, na yi sadaka a duniya. Yayi ta faɗan abubuwa da ya ta yi na alkhairi. Sai Allah ce, eh, to yanzu ka zo. Eh, yanzu ka zo. A nan gurin malamai suna kawo wannan hadisin ne don su nuna cewa akwai hisabi. Kin tuna wance ta mutu? Kin tuna wane ya mutu? Suna ina? Suna kabari. Sun je sun gamu da wata rayuwa ta daban ba irin wannan ba. Kin taba tunawa kanki wace irin rayuwa za ki yi yau idan kika mutu aka binne ki a wannan matsatsar ramin? Kin taba kwatanta yanzu babanki wani hali yake ciki da ya mutu ya bar duniya? Wani tanadi kika yi? Wannan daraja da Allah ya miki, wani tanadi kika yi? Sallah nawa kike yi kullum ta nafila? Izu nawa kike karantawa kullum na Qur'ani? Sadakar me kike yi kullum? Taimakon mutum nawa kike yi? Yanzu irin wannan wata na Ramadana, wani tanadi kika yi a gidanki na taimakon al'umma don yi wa kanki shimfiɗa mai kyau a kabari? Tarbiyyar 'ya'yanki ma fa baki kula da shi ba. Kullum ana rikici da ke akan abi Allah. Wallahi muna cikin tashin hankali. Wallahi muna cikin damuwa. Allah karfa mana asiri. Addinin Musulunci bi irshadati hakima, da faɗakarwarsa wacce take cike da hikima, wannan addini ya tsare mutuncin ya mace. Wa hafiza laha sharafaha wa karamataha, kuma ya tsare wa mace ɗaukakarta da karamarta. Wa takaffala bi tahqiqi izziha wa sa'adatiha, kuma ya ɗauki nauyin sai ya tabbatar ma ya mace matsayinta da samun rabanta. Wa hayya alaha asbab al-aish al-hani, Musulunci ya yi miki tanadi na kyakkyawar rayuwa mai daɗi a nan duniya kafin ki je lahira. Ba'idan an mawatin raibi wal fitani, Wanda yake ya nisanci wurare na shakka da fitina, wa sharri wal fasad, da nisantar sharri da fasadi. To ke wani tanadin kika yi wa addininki? Wani tanadin kika yi wa rayuwarki? Allah ya mana duk abin da ya kamata mu yi masa, da ya mana. Ya tsayar da mu da a tsugune muke. Ya ba mu lafiya da ba mu da lafiya. Ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya ba mu wurin zama. Dukkaninku yanzu in kun tashi kowa za ta tafi ɗakinta da gidansu. Amma tinkiyar gidanku da bujimin gidanku da saniyar gidanku ba ta da ɗakin da za ta shiga. Yanzu duk ruwan nan da aka yi na jiya da daddare akan shanu ya ƙare da suke shinge. An kora su an sa su a ɗaki, su ba su da rai ne, su so suke su jiƙe. Amma ni da ku anan kowa yanzu ruwa yana zuwa kowa gudu zai je ya fake. Kun manta da wannan dama da Allah ya baku? Tarihi ya tabbatar da addini ya yi wa ya mace gata, amma son zuciya da ƙoƙarin bin tsari wanda yake na kafirci yakan samu manta wannan. Tana tafawa da namiji. A gabana a wata makaranta, wai an dawo daga hutu, wata yarinya wani yaro ya dawo, ya daɗe bai dawo ba sai dawo, yana tahowa wallahi da gudu ta bi shi, wane oyoyo oyoyo, kurin sai ta haka za ta rungume shi. Tana zuwa inda yake kawai sai haka ya kauce kawai ta rungumi iska. Ya ce hauka nake? Yanzu ki duba rashin tarbiyya irin wannan, za ta iya kama shi a lokacin ta rungume shi, saboda ba ta da addini, ba ta da tsoron Allah, ba ta da tarbiyya, ba ta san kunya ba, ba ta da ta ido, ba ta san mutunci ba. Ya ce zina tana yaɗuwa ne a cikin al'umma saboda ba da wannan dama. Kuma yaɗuwar zina a cikin al'umma shine yake kawo yawan mutuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji wannan maganar? Ibn al-Qayyim yake cewa yaɗuwar alfasha da yawan zina a cikin mutane dalili ne da yake kawo mautul am, a yi ta mutuwa bini bini sai ga ba hawa ba sauka, kawai wani ya mutu, a ta mutuwa, ko wata annoba ta sauko ta faru. Bari ku ji, a lokacin Annabi Musa, in ji Ibn al-Qayyim, an yi wani lokaci da karuwai suka yi yawa. Karuwai mata masu alaƙa da maza ba ta hanyar aure ba. Alfasha ta yawaita a lokacin Annabi Musa. Kawai sai Allah ya turo musu da annoba, suka yi ta mutuwa saboda zina. Allah ya ga zina ta yi yawa a cikin mutanen Annabi Musa a wannan lokaci, suka yi ta mutuwa. Ibn al-Qayyim ya ce a rana ɗaya sai da mutum 70,000 suka mutu. Saboda me? Saboda sababin zina. Jiya a tafsirinmu na dare nan aka kawo mana takarda, tambayar farko da aka fara yi, don Allah malam ka yi wa'azi, daga cikin matsalolin da yake damu mu a garin nan shine zina ta yi yawa, 'yan mata zina, samari zina. A shekarar bara akwai yaron da ya zo ya gaya mu, ya ce wallahi malam na sani akwai yara matasa da billahi azimu ana cikin wannan azumin suna kwana da yara 'yan mata a cikin ɗakunansu, kuma su tashi su yi sahur tare, gobe su ɗau azumi, gobe yarinyar tafi gidansu. Wannan wani irin wulaƙanci ne wannan, wani irin cin mutunci ne da cin fuska na addinin Allah. To karki mamaki in kin ji an ce wani ya je ya kwafsa haɗari ya mutu, wani ya je kaza an harbe shi, wani ya hau mashin an je an kashe shi an ƙwace mashin ɗin, wani haka kawai daga mura an kai shi asibiti ya mutu. Yawan mace-macen nan na gaira ba dalili yana faruwa ne saboda yawan alfasha da kuma yawan zina a cikin al'umma. Yace bisababi tamkinin nisa'i min ikhtilatihinna birrijal.
Mata suna tafiya mutabarrijat, mutajammilat, sun yi kwalliya, sun caɓa ado. Mace tana tafiya tana kada jikinta a titi, tana tafiya tana cin cingam, tana markwada idanta don ta ɗauki hankalin maza. Wai wannan shine ci gaba. Da a ce iyayen mata da waliyansu sun san wannan bala'i da zinace-zinace ke jawo a cikin al'umma da kuma fasadi da ke kawo a cikin duniya, wallahi da sun fi kowa tsanani akan kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Saƙon shine Allah ya girmama ku, ku tsare girmanku da mutuncinku, ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tsare 'ya'yanku suna kusa da ku. Kuma mai mutunci da karama shine ya san in an masa mutunci yana yin mutunci, idan an kimanta shi kuma yana karɓan wannan kima ɗin. A nan ya kamata mu dakata saboda ana nuna mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Idan akwai tambayoyi sai a kawo maza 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 mu amsa.